Shine ya zamanto wannan ibadar ya tabbatar da sharuɗanta ya zo da su, ya tabbatar da arkananta, rukunanta ya zo da su, ya tabbatar da wajibanta ya zo da su, ya tabbatar da mustahabbanta, sunnoninta ya zo da su, domin ya zamanto cewan ibadar ta yi kyau. Domin wayannan abubuwa guda biyu su ne sharuɗa na karɓan aiki. Abu na farko shine ikhlasun niyya, ya zamanto mutum ya tsarkake niyyansa. Na biyu kuma almutaba'a. Almutaba'a, yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam biyayya da binsa akan dukkan yadda ya tsara ya zo ya koyar da wannan addini. To kaga idan mutum ya zo da sharuɗan da rukunan da wajiban da sunnonin, to zai tsaya ya yi ibadansa yadda ya kamata, yadda ya dace. Idan sallah ne zai zo da wayannan, in azumi ne zai zo da wannan, in sadaka ne, zakka ne, zai zo da wayannan sharuɗa da suke cikawa. To idan ya tabbatar ya yi ibadar yadda ya kamata, to kuma zai sake yin haƙuri bayan ya gama ibadar. Ta yaya kenan? Zai daure ya hana yin abin da zai fito da abin da ya yi ya zama kamar riya. Misali, mutum ne ya yi sallolin dare, na farko ya yi ikhlasi a ciki, na biyu ya yi su yadda ya dace, na uku sai ya zo kuma ya bayyana cewan ai jiyan nan na kwana ban yi bacci ba, ai ina ta karatun Alkur'ani ko kuma ina ta sallan dare. Kaga a nan bai yi haƙuri wajen bayyana wa mutane, wajen isar da saƙon. To don wa ya yi? Idan dai don Allah ne ya yi, ai Allah Maɗaukakin Sarki ya sani. Saboda haka dole ne ya haƙuri, ya riƙe abun, ya danne zuciyarsa, ya bari kada ya fitar da shi, saboda kar ya haifar da riya a cikin aikinsa, domin riya na rusa ayyukan mutum. Akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, shirkul asghar shine riya. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi jima mutane tsoro, musulmai tsoro, shine karamar shirka. Shine karamar shirkan nan ita ce riya. To idan mutum ya yi wa'annan abubuwan, kaga ya samu mataki na farko. Saboda haka haƙuri wajen yi wa Allah ɗa'a a lokacin da mutum yake son ya yi wannan ibada ɗin. Idan sallah ne, ta yiwu yana da wasu abubuwa da yake ganin ya kamata ya yi amma ya bar su, to sai ya yi haƙuri, zai bar su ya zo ya sallah. Idan azumi ne, to ta yiwu ya ce a'a olsa, a'a yunwa, a'a kishi, a'a kaza, amma ya yi haƙuri ya zo ya yi wannan ibadar. Wannan idan zakka ne zai fitar, yana ganin dukiyarsa kaman zai ɗauki dukiyar ya bayar, waye-waye da sauransu, da ya yi haƙuri ya ɗauka ya bayar, duka don ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya, don ya yi masa ɗa'a. Wannan a wajen biyayya kenan. To haka kuma wajen barin saɓa ma Allah Maɗaukakin Sarki, nan ma sai mutum ya yi haƙuri. Mutum yana so ya yi abu kaza mara kyau, yana so ya yi abu kaza mara kyau, amma kuma ransa yana so, to sai ya haƙura. Idan ya haƙura, sai ba zai yi ba. Yanzu mutum ya ga wani abu, ko kuɗi, ko wani, ko wata waya, ko wani abu da zai iya ɗauka ya tafi da shi ba tare da mai shi ya san cewan shi ya ɗauka ba, amma saboda yana tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, kada Allah ya yi fushi da shi, kada Allah ya ƙi yarda da shi, sai ya haƙura ya bar wannan abun, ba zai ɗauka ba. Duka haka sauran laifuffuka ga baki ɗaya, mutum zai haƙuri wajen barin saɓa ma Allah. Abu na ƙarshe shine wato haƙuri da aƙadar, ƙaddara da Allah Maɗaukakin Sarki yake jarabtan bayinsa daga lokaci zuwa lokaci. Wani sai kaga gidansa ya ƙone ga baki ɗaya, wannan ƙaddara ce. Wani sai a yi masa mutuwa, wannan ƙaddara ce. Wani Rashin lafiya za a jarrabe shi ko a jarrabi na kusa da shi, a yi ta wahala, a yi ta magani, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta kaza, sauƙi kuma ya ƙi zuwa. Jarrabawa ce. To kada jarrabawan da mutum ya shiga ya sake jefa shi cikin wata jarrabawar. Misali, mutum ya ga dukiyarsa ko kasuwarsa tana lalacewa, a zo a ce ai an sa maka hannu ne, yanzu ka zo mu kai ka wajen wani, addu'ansa kamar yankan wuƙa, don ba za a faɗi cewan tsafi zai yi ba, ba za a ce zai yi kaza wani abu na shirka ba, sai a ce addu'a kamar yankan wuƙa. To mutum sai ya ɗauki kansa kuma sai ya je ya jefa kansa cikin wata fitinar da tafi wannan jarabawar da yake ciki, domin zuwa ya yi tsafi wannan shirka ne. Rashin wato lalacewan dukiya ba lalacewar imani ba ne, amma lalacewan wato zuwa wajen bokaye da tsafi da duba da waye, wannan kuma lalacewar imani ne. Duk abin da mutum zai rasa idan bai rasa imaninsa ba, to da saura, saboda zai iya faɗuwa a lokaci guda ya rasu kuma ya samu Allah a cikin wannan hali na shirka da rashin wannan. Saboda haka sai mutum ya yi haƙuri da abin da Allah ya jarrabe shi da shi, duk mataki da zai ɗauka na fita ko daga rashin lafiya ko fita daga talaucin ko fita daga yanayin da ya shiga na damuwa, to ya zamanto hanya ce da bata saba ma shari'ar Allah ba. Wannan shine a dunkule abin da ya shafi haƙuri. Saboda haka kuma mu zamo a ƙarshe masu gode ma Allah a duk halin da muke ciki. Ni'imomin da ya mana sun fi a ƙirga su, ni'imomin da ya mana sun fi abin da muka rasa muke da buƙata. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana abubuwa da yawa wanda abin da muke so a ba mu da muka rasa muke raki ɗin, da za a ba mu a ce za a ɗauke wata ni'ima da Allah ya mana, da za mu iya ba da wannan abun kuma a bar mu da ni'iman da muke ciki. Yanzu numfashi kyauta ne, wani yana asibiti da oxygen. So kana neman sabuwar mota ko kana neman sabon gida ko kana neman kuɗi, idan da Allah zai baka wannan abin da kake nema ɗin, sannan kuma a lokaci guda a jarrabe ka da rashin iya numfashi, a ce sai an sai da gidan ko sai an sai da motar ko sai an ɗauko wannan kuɗin don ka samu kai numfashi, da gudu za ka bayar. Ai muna gani waɗanda ake kidnapping ɗinsu suna cewa a sai da kaza, a sai da kaza, a nemo koyaya saboda halin da suke. Ashe da suna cikin ni'ima na kwanciyar hankali, ni'ima na zaman lafiya, ni'ima na lafiya, ni'ima na kaza. To mutum ya riƙa yawan gode wa Allah. Duk lokacin da mutum yake yawan gode ma Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana ni'imomin su sa ya tsare mu daga dukkan wani sharri, ya ba mu haƙuri kuma da jure ma dukkan wata jarraba da za ta zo, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabru inda sadmatil ula. A lokacin da abun ya faru da kai, ka ɗauki al'amari ka danka ma Allah, ka mayar masa, kuma sai ka ga ya magance maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon juriya da haƙuri akan dukkan abun da ya zo mana, kuma mu yadda da cewan ƙaddara ne daga Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.